Babbar magana, an maka hukumar Hisba a kotu. Zawarawa a Katsina sun ba wa Buhari muƙami. Wasu otal guda biyu da ke jihar Kano sun maka hukumar Hisba a kotu a sakamakon wani kame da Hisba ɗin suka je suka faffasa musu kayayyaki, wanda su kuma suka ce sam ba za su yarda ba, ba za su lamunta ba. Akan haka suka garzaya kotu domin a ƙwata musu haƙƙinsu. Kwamandan Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shi ne shaidawa shafin TRT Africa wannan labari, inda Sheikh Daurawa ya ce suna zaman zamansu sai suka ga takarda daga kotu. Wasu otal-otal guda biyu sun shigar da ƙara a kansu, wato sun shigar da ƙara akan hukumar Hisba. A cikin wannan takarda ta kotu ne kuma da aka kawo wasu Sheikh Daurawa, wato aka kawo hukumar Hisba. An rubuta cewa otal na farko da yake ƙara, Hisba za ta biya shi kuɗi ₦700,000. Shi kuma ɗaya otal ɗin Hisba za ta biya shi ₦100,000, wato dai ₦800,000 kotu take buƙata Hisba ta biya waɗannan otal guda biyu. To kasancewar Hisba ta yi sako-sako da wannan hukunci na kotu, hakan ya sa kotu ta fusata ta kuma ba da umarni aka je aka garkame asusun Hisba ɗin, wato aka kulle musu akawunt ɗinsu na banki. Ba kuɗin da zai ƙara shiga asusun Hisba, haka ba kuɗin da zai ƙara fita daga asusun. Yanzu komai ya tsaya cak a asusun Hisba, ba shigar kuɗi ba fitar kuɗi. Shugaban hukumar ta Hisba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce a cikin takardar kotun, takamaimai ba a gaya musu laifin da suka aikata ba, kuma suna buƙatar a gaya musu laifin da suka aikata domin su ɗauki lauyan da zai tsaya musu. Idan kuma suka kasa kare kansu, sai a yanke musu duk hukuncin da ya dace, in ji Sheikh Daurawa. Sheikh Daurawa ya ce a halin yanzu dai hukumar Hisba ta tsaya cak babu aiki saboda babu kuɗin sarrafa hukumar tunda kotu ta kulle asusunsu, wanda hakan ya sa Sheikh Daurawa ya nuna takaicinsa da kuma damuwarsa akan lamarin. Ga dai ƙarin bayani daga bakin shugaban hukumar Hisba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kafin mu tsallaka labarinmu na gaba.
Yanzu haka akwai wasu masu hotel da suka shigar da mu ƙara a Hisba, an rufe account ɗinmu. Yanzu haka cewa mun je operation mun fasa musu wani guri, sun kai mu ƙara, alƙali ya caje mu sai mun biya su 700,000, wasu kuma sai mun biya su 100,000. Da haka ana bin mu 800,000. Da muka ƙi bayarwa sai aka je aka rufe account ɗinmu, cewa sai in kuɗi ya shiga sai an cire ma waɗancan mutane 800,000 ɗinsu daga account ɗinmu kafin mu fara amfani da kuɗin. Kai baka san da wannan ba. To, saboda haka in mutum bai san me ake ciki ba. Akwai ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam, akwai ƙungiyar kaza, akwai ƙungiyar kaza, akwai ƙungiyar kaza. Su duk abin da za ka yi, kai kawai za ka duba Ƙur'ani da hadisi me ya ce a yi, kawai sai ka tafi gaba gaɗinka. Kana zuwa sai ka gama operation, shikenan sai a ɗauko lauya sai ya duba dokoki, ka karya doka kaza, ka karya doka kaza, ka karya doka kaza, ina ma search warrant, ina court order, ina kaza, ina kaza. In ɗaya ba a samu ba, to sai a caje ka. Akwai wani alƙali yana cikin alƙalai da suke taimaka mana, yana da kishin addini, ko kuskure muka yi akwai hanyar da yake bi ya kare mu in muka yi operation. Sai wata rana aka zo da wata ƙa'idar da ba yadda za mu mafita. Operation aka tafi, akwai 'yan sanda a ciki, akwai civil defense, akwai 'yan Hisba. Da aka zo masu laifin sai suka kulle ƙofa. To ɗan Hisban shine ƙaƙƙarfa. Su 'yan sandan da bindiga hannunsu da sauran sai suka ce ɗan Hisban ya karya ƙofar. Kyamara tana ɗauka, sai ɗan Hisban ya shige gaba ya karya ƙofar. Aka shiga aka yi operation. Sai suka je ma kotu da wannan bidiyon cewa wa a cikin dokar ɗan Hisba wa ya ba shi dama ya fasa ƙofa, ina search warrant ɗinsa. In ɗan sanda ne yana to me yasa ɗan Hisba? Saboda haka sai aka ci taron mu ko dubu nawa ne. Shi alƙalin ya bugo mu ya ce malam wannan dole in ci taron ku saboda abin ya fito fili ƙarara kuma dokar da ke hannuna ta nuna sai an biya wannan abin. Amma ko ku biya ba ni zan biya muku, amma kun yi laifi a nan. Wata ran Hisba sun biyo mota giya ce, saboda ana giya an tashi akan yi mata dabara. Yanzu kamar motar da aka kama kwanan nan, biskit aka sa aka kare giyar. Cikin giya ne sai kuma aka sa biskit a gaba. Tunda ana wannan dabara, wata ran a sa fiya wata a zuba giyar a cikin mota kanta sai a rufe ta da fiya wata. Wata ran a zubo ta a boot.
Wata ran a zubo ta a kaza sai a sa wani abu a lulluɓe. Wata ran a yanyanka jarka ta ƙasa sai a jizzira kwalaban sai a nane ƙasa. Sai ka ga kamar mai ne gashi har da ɗan mai a jiki, amma giya ne a ciki. To ganin irin wannan wata ran an ga mota ɗin ma ba a yadda. To sai suka biyo wata mota, ashe motar ba giya ba ce. Har motar ta faɗi, tayoyinta suka fashi. Da aka zo aka duba aka ga ba giya a cikin motar, suka kai mu ƙara kotu, sai alƙali ce sai mun siyo tayoyin nan. Sai mun biya tayoyin nan. Dole har sai da muka biya waɗannan tayoyin. Akwai wanda aka taɓa biyowa, shi kuma da ya saki hannu wani ɗan sanda yana nan gefen shi kuma sai ya buge ɗan sandan. Ɗan sandan nan ya faɗi, ya jijji rauni. Saboda haka sai aka ce to dole tunda mu muka biyo mai motan aka kaɗa wannan, mu muka ɗauki nauyin kai shi asibiti, mu muka ɗauki nauyin yi masa magani, mu muka ɗauki har matarsa har jam ɗin 'ya'yansa sai da aka kama aka ce duk yana cikin rashin lafiyar. Suka dinga cajan mu kuɗi malam, suka dinga cajan mu kuɗi. A gani akwai wanda ya daki matarsa, ya dake ta, ya ji mata rauni, ya zo kuma ana masa magana yana maidawa. Sai wani cikin 'yan hisba, wani tsohon soja, sai ya masa irin ɗan dukan nan da kulki haka, ya ɗan daki kafarsa da kulki. Ashe mai sikila ne. Ana dukan kafan nan sai aka tayar masa da ciwon sikila a ƙashinsa. Shikenan kafin a je asibiti ya rasu. Shikenan nan da nan sai ga 'yan sanda suka yi arrestin ɗin hisba gaba ɗaya, suka kame duk 'yan hisban da suke duty a ranar, aka zuba su a mota aka tafi da su. Aka gaya min na bisu. Aka je aka ce to yanzu 'yan hisba sun kashe mutum. Aka fara saki a rediyo, mun kashe wani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ina ganin wannan a lokacin sai na tashi na je na samu gwamna. Ne masa bayanin duk abin da ya faru, ya ce ai wannan tsotsayi ne, su ma 'yan sandan suna tsotsayi, sojoji kowa yana tsotsayi, wannan ai ba niyya aka yi ba. Sai aka ce to mu je mu ware abin. Suka kai mu ƙara kotu. Muka zo na ce to duk 'yan hizba wannan abin ba na gwamnati ba ne, ɗaya daga cikinmu ne ya kuskure, mu za mu biya. Kowane ɗan hizba ya bayar da contribution, mu je mu zauna da lauyoyinmu da lauyoyinsu, alƙali ce mu je mu sulhu. Muka je muka tattara kuɗi miliyoyi, muka je muka ba wa iyalansa, aka rubuta takarda aka sallami kes. Ok, wannan ai ba faɗa ake ba, ɗan suna da yawa. To da aka hikima ake sa a cikin abin, in ba haka ba kai kana kama kawai aje a tafi ai kaza, aje a tafi ai kaza, a tafi ai kaza. Wani abin aka yi shi sai ya ruguza ma aikin gaba ɗaya.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, ƙungiyar zawarawa ta jihar Katsina ta ba wa shugaba Buhari muƙami. Ƙungiyar zawarawa matan sojoji na jihar Katsina sun ba wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari muƙami na uban ƙungiya. Wato a yanzu Buhari shine uban ƙungiya a ita wannan ƙungiya ta zawarawan jihar Katsina. Shugaba Muhammadu Buhari ya karɓi baƙuncin wannan ƙungiya ne ta zawarawa matan sojoji, wato ƙungiyar mai suna Military Widows Association reshen jihar Katsina, inda Buhari ya karɓi baƙuncinsu a gidansa da ke Daura a jihar Katsina, wanda a nan ne Buhari ya gana da su ya tattauna da su suka kuma danƙa masa wannan muƙami na uban ƙungiya. Shafin Katsina Reporters ya rawaito cewa ƙungiyar ta taya Buhari murna na kammala mulkin Najeriya da ya yi lami lafiya. To Baba Buhari, tashar sabuwar mujalla tana taya ka murna na wannan sabon mukami da ka samu na uban ƙungiyar zawarawan jihar Katsina, da fatan Allah ta ya riko.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiyya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin.
Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.